Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na uku na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ko da ta fito daga wanka ta lallaɓa ta ajiye botikin a bayan ɗaki. Ta komo tuni yaran sun koma bacci, da alama sun ji daɗin wankan. Murmushi ta yi tana jan kumatun Usaina daidai lokacin da ta ji muryar Kawu Habibu cikin ihun kiran sunanta. ‘Yan uwana, a nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A gigice ta fito daga ɗakin har tana yin karo da durƙusasshen bangon ɗakin wanda banda tsari da kariyar Ubangiji wata iska mai ƙarfi na iya zubar da shi. A firgice ta ja da baya tare da maƙewa jikin garin, ganin dukkansu mazan gidan ne a wajen wanda ta san ba don kowa suka haɗu ba sai don ita. Wani irin rawa jikinta ya ɗauka, haka ma zuciyarta ta shiga addu'ar Allah ya taimake ta kar su ƙara mata wani ciwon da nauyin jikin, saboda dukan da ta san in ba Allah ne ya tsare ta ba sai ta sha shi. Shegiya munafuka mai siffar muminai, tana sussunkuyi da kai tana baɗala a haka kuma take cutar wasu suke mata kallon saliha ta gari, sai ga shi ‘ya'yan namu dai da ake zagin su su ne na garin. Kin matso kusa ko sai na harbo ki da ƙafa, tambaɗaɗɗiya kawai. Da sauri ta matsa don ta san kaɗan da kenan daga aikin Baba Iro ya harba ta, don kamar yadda ya ce. Ƙasa ta sa gwiwoyinta tare da kai kanta ƙasa, abin da su kuma suka fi tsana kenan don sun ce hakan wani salo ne na munafurci. Me za ta zauna ta yi mana a nan Iro? Kawai ta je ta kwaso 'ya'yan shegun nata mu wuce wajen mai gari, don wallahi ji nake kamar in watsa a turmi in dake shegu, ita kuma uwar in shaƙe ta har sai ta mutu. Baba Habibu ya faɗa da iya gaskiyarsa yana nuna ta da hannayensa. Ita dai tana duƙe har lokacin don ba a ce ta tafin ba, shawara suke yi a tsakaninsu. Uban dundu Inna Mariya ta ɗuma mata ta kuma bi ta da zagi. Ka ga min fitsararriyar da ba za ta zama Ka ga min fitsararriyar da ba za ta rama ragon sunanta ba? Wato ga sa'annin matacciyar uwarki na magana shi ya sa kika zauna kina kallon mu. To bari in kwaso shegun yaran in watsa a masai mu ga ta tsiya. Ai kafin Inna ta gama rufe bakinta tuni ta ɗiba ta yi ɗakin a guje jin za a watsa mata su a masai. Hassana ta riƙe a hannu yayin da ta goya Usaina don ta fahimci Hassanar ta fi haƙuri don ba ta fiya kuka ba, sai Usainan ce mai fiya kuka. A saɗaɗe ta fito da su wannan karon kanta a daidai tana bin su da kallo har ta kai gabansu ta sake tsugunawa. A yanzu kam Inna A'i da ke kallon ta take bin su da kallon da take bin su da shi ya ɓata wa rai. Ita ce ta kai mata duka a fuska ba wai mari ba, don ba kuncin ta nufa ba, kuma tana sane ta kuma same ta a idonta na dama, duk yadda idon ya ɗau raɗaɗi ba ta ko motsa hannunta da niyyar taɓawa ba. Ta daɗe da sanin idanunta na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ja mata tsana, kyara da tsangwama a cikin gidan, wato irin ido Allah ya halitta mata mai kamar na maciji ko mage za a ce. Da ƙwayar idonta ba baƙa ba ce, haka ma ba brown ba ce, wata kala ce da take kama da golden, sai dai golden ɗin irin mai ɗan duhu kaɗan. So da yawa su kawo matansu ko 'ya'yansu sun sha goranta mata yanayin idanun nata.
duk lokacin da ta yi laifi. Kai ko ma ba ta yi ba, in dai za su haɗa ido sai sun tanka mata. Shi ya sa tun lokacin da malamin Islamic studies ɗinsu ya yi musu addu'o'i a ciki har da na baki, shi kenan take yi. Lahaula kuwa kowane dare sai ta yi adadin da ba ta sani ba, don ba carbi ne da ita ba, ba ta shafa sai ta yi ta shafa a kan fuskarta kafin ta kwanta, haka kuma da asuba in ta tashi. Ba ta san a wajen wa ta gado irin wannan idon ba cikin iyayenta, don ba ta yi wayo da ko ɗaya ba, sai dai da alama ba wajen babanta da yake ƙanin Baba Habibu da Baba Adamu ga Baba Iro ba ne, ta fi kyautata zaton wajen mahaifiyarta ta gado, ko kuwa dai Allah ne ya yi mata nata halittar daban. Ko a makaranta sai da hakan ya so ya zame mata barazana, don har sai da shugaban makarantar ta tsawatar tukunna, shi ya sa har ta yi ta gama ba ta da wasu cikakkun ƙawaye sai dai na gaisuwar mutunci. Kowa gudu da tsoronta yake saboda kalar idonta da ba a saba gani cikin jama'a ba. Tun ba ta saba da hakan ba har ya zo ya zame mata jiki ba ma ta damuwa. Zama suka yi a kan tabarmin da ke shimfiɗe a fadar mai gari kafin su shiga kai gaisuwa, shi kuma dattijon da ke amsa sunan mai gari na zaune kan kujerar ƙarfe, kansa ɗaure da rawani yana amsa musu. Kafin ka ce me jama'a sun fara cike wajen, haka ake duk yayin da aka yi ciki a garin, amma fa marasa galihu. Don da Allah ya sa 'yar mai gari ta yi shiru kake ji wai maye ya ci shirwa. 'Yar magulmaciya wato ta yi ciki, ba wanda ya san da zancen sai da faɗan kishiyoyi ya haɗa, shi ma kuma har rana wata yau ba a yi irin wannan zaman a kanta ba, ga shi har ta haife tuni. Sai da fadar ta gama cika sannan mai gari ya fara sanar da abin da ya tara su, wato dai batun cikin da Salame ta yi ta haife ba tare da saninsu ba, har ga shi ‘ya'ya sun kusa rufe watanni 3. Hayaniya ce ta shiga tashi inda mutane da yawa ke Allah wadai da ita, yayin da ƙalilan da abin ya faru kan ‘ya'yansu su ma suka shiga yi mata fatan Allah ya shirya, a ganinsu ai hakan ƙaddara ce saboda ya faru ga nasu. Sai da wajen ya lafa kafin mai gari ya shiga jawabinsa kamar yadda ya saba. Bisa ga tsari na wannan gari ba mu yarda da abin kunya ba ko yaya yake. Ko ya yake kuwa, don haka za mu aiwatar da abin da muka saba yi duk sanda aka samu irin wannan son zuciyar. A yanzu haka za mu karɓi 'ya'yan a kai su can nesa inda ba wanda zai san nata ne balle a yi mana gori kamar yadda muka saba, tunda wannan shi ne karonta na farko. Da na biyu ne kuwa ko sama da ƙasa za ta haɗe, kun san hukuncin kora ne a kanta. Yana gama faɗar haka wasu fadawa suka nufo ta da zummar amsar yaran, inda ita kuma cikin matsananciyar firgici ta tashi hankalinta jin abin da ake kiran zai faru, ta sake ƙanƙame 'ya'yanta ta shiga kurma ihun ba ta yadda ba, ba za ta bayar da su ba. Kowa a wajen ya shiga mamakin abin da ta yi, a ganin su 'ya'yan shege take ihu da za a raba ta da su, to meye abin so a cikin ɗan shege? Muryar Salame da fiye da rabin ƙauyen za su ce ba su taɓa ji ba sai ga ta ana jiyo ta tun daga farkon hayin mai gari saboda yadda take ihu da iya ƙarfin muryar da Allah ya ba ta. Duk irin tsawa da zagin da babanninta ke mata ba ta ma san suna yi ba balle ta saurare su ta daina ihu, har sai da mai gari ya sa fadawan suka janye daga kusa da ita kafin ta yi shiru ta sake matse 'ya'yan tana sauke numfashi, sai dai sam hankalinta bai kwanta ba don ta san ba wai an ƙyale ta ba ne. Sai da mai gari ya gama ƙarewa jama'ar wajen kallo kafin ya muskuta yana zare ido.
Tun da har wannan yarinyar ta ƙi yadda da hukuncinmu, to za mu ba ta zaɓi guda biyu, kuma a yanzun nan a wajen nan za ta bayyana mana wanne ta ɗauka. Na ɗaya, ko dai ta ba da yaran nan a yi kamar yadda aka saba da su, ko kuwa na biyu ta tattara ta bar mana garin, ma'ana mun kore ta daga ita har 'ya'yan. Haka kuma duk sanda muka sami labarin shigowarta, to tabbas hukunci mai tsananin tsauri zai hau kanta. Wannan su ne zaɓin. Shiru kowa ya yi, yana ya kallo ya koma kan Salame da take jin komai da aka faɗa, haka kuma ba tare da wani tunani na halin da ita ko yaran za su shiga ba sanadin zaɓin da za ta buɗe baki da shi take ganin ya fiye mata. Ba gari ba ko ƙasa ce zan iya haƙura in bar ta a kan ‘ya'yana, don haka na zaɓe su a kan komai da nake da shi, a ciki kuwa har da asalina. Kusan a tare duk su Baba Habibu, Baba Adamu da Baba Iro suka miƙe jin abin da ta faɗa, wato ta zaɓi ta bar garin saboda ‘ya'yanta, haka ta zaɓe su a kan asalinta, wato su danginta fa kenan. Shi kansa mai gari ba haka ya so ba, don a tunaninsa za ta zaɓi bayar da yaran ne, tunda in ta bar nan wa za ta kama? Ba ta da kowa banda dangin babanta, mahaifiyarta kuwa ba ma 'yar nahiyar ba ce, a yawon tuƙin babban mota babanta ya auro ta, don haka duk wanda ya san komai a kan ba wanda ya san komai a kanta, kamar yadda ba su faɗa wa kowa komai game da ita ba har kuwa ranar da ta bar duniya sanadin hauka da aka sa mata da ya kai sai dai a ɗaure ta a ɗaki. Umarni mai gari ya bayar kan dogarawa su bi ta gida ta ɗebi abin da za ta ɗauka a raka ta bakin gari ta tafi. Sai dai fir Baba Iro ya ce ba abin da ta ajiye a sassansa bare ta koma ta ɗauka, don haka su raka ta bakin gari kawai. Ba ta Musa ba ta shiga gaba, dogarawan na bin ta a baya, don tun da ta shafa ta ji jakar makarantarta na jikinta hankalinta ya kwanta. Sai da suka tabbatar ta yi nisa da garin kafin suka juya zuwa gidan mai gari suka sanar da shi an cika umarninsa, inda ya amsa da cuskunanniyar fuskarsa don ba haka ya so ba. Abin da mutanen gari ba su sani ba shi ne mai gari siyar da jarirai yake wa 'yan birni da suka rasa haihuwa da kuma masu aikin asiri. Bai san me suke yi da su ba, shi dai kawai a ba shi kuɗi shi kenan. Da an sami yarinyar da ta yi ciki sai ya hana a zubar, ya ce ta haife, shi kuma ya samu ƙarin jari. Lokacin da kuma ba a samun na banza, hatta na sunna kaiwa yake, don akwai ungozomar da suka haɗa kai da ita, in ba na shege sai a kai na gaske. Yadda suke yi kuwa, sai an gama haihuwa lafiya sai ta shafa yaron wani maganin da ta samo a wani asibiti don ta taɓa zaman birni. Shi kenan yaro sai ya birkice da koke-koke, ƙin kama nono da sauransu. Daga nan sai a nufi wajen babban mai maganin da suka yarda da shi da dukkan imaninsu, da ke shi ma na su mai gari ne, sai ya ce ai ɗa ko yana da aljanu sun ɗauke naki sun musanya miki da wannan, don haka maza-maza a kai daji. A kai daji a ajiye, sai an kai an ajiye, ita kuma ta bi dare ta ɗauka ta kai wa mai gari cikin gidansa na sirri da ke can bayan gari gefen dajika inda yake harƙallarsa. Waje ta samu ta fara tana haɗiyar busasshen yawu don gaba ɗaya bakinta ya bushe da ƙishirwa. Tafiyar ƙafa sabonta ce, don haka ba za ta ce ta gaji ba, sai dai rashin ruwan ke neman kassara ta, ga kuma 'ya'ya har biyu gaba ɗaya baya ga jaka mai nauyi. Sai abin ya yi mata yawa. Mutsu-mutsun Usaina da ta ji ya sa ta san ta farka, don haka ta sauke ta.
Ta ɗan huta da goyon, sai dai ita ba hutun take nema ba, abinci take nema da bata samu ba kuwa ta buɗe baki ta shiga shanyara kuka da ‘'yar muryarta na jarirai. Kukan Salame ta shiga yi ita ma don abin ya haɗe mata 10 da 20. Haka Usaina ta yi kukanta har ta gaji, baccin yunwa ya ɗauke ta, kafin ita ma ta haƙura ta goge fuskarta ta maida ta baya don ba za ta iya riƙon hannu ba, ta ci gaba da tafiya. Sai da rana ta faɗi gaba ɗaya kafin ta shiga wani ƙaramin ƙauye, don gaba ɗaya gidajen da ke ciki ba su fi a ƙirga ba, haka kuma daga ganin gidajen su ka san har yau su kam suna cikin duhun rayuwa, wato ba wayewa ko ta misƙala zarratin, don dukkan bukkoki ne ba gidan ƙasa ko da guda ɗaya. Kan wani kututturen dabino ta kai zaune tana ajiyar zuciya tare da numfashin da ke fita ɗai-ɗai saboda wahala da jigatuwa. Nan take zaune har sai da wani tsoho ya zo wucewa ya ankara da ita, kafin ya ɗan matsa nesa da ita ya shiga ƙare mata kallo, sannan ya gyaɗa kai ya wuce. Bai daɗe ba ya dawo da shi da wasu dattijan da kuma matasa, suka dinga magana da yarensu da bata san wani yare ba ne, kafin ɗaya daga cikin matasan ya nufe ta. Tambayar ta yake daga ina take, me ta shigo nema shiyyarsu, me take buƙata, haka dai, amma ta amsa ta ba shi da sunan garinsu, wato Bamuni, wanda sunan ya samo asali ne daga yadda duk wani ɗan garin yake kyakkyawa, sai dai wani ya fi wani, amma mummuna kam babu, sai dai ko baƙo, shi ya sa suke saurin gane baƙo a cikinsu. Iyayensa ya koma ya sanar da amsar da ta ba shi, sunan garinsu da kuma taimakon da ta ce ta zo nema. Sai da suka kuma sake zantawa cikin dai yaren nasu kafin wani saurayi ya tafi. Bai daɗe ba ya dawo da wata tsohuwa, sai dai ba tukub ba. Nuna mata ita suka yi, inda ita kuwa ta ƙarasa ta kama ta, ta miƙe kuwa cikin fara'a ta ce mata, "Kwanto min jikokin nawa mana, da alamu sun daɗe a goye." Ba ta ƙi ba, ta kwanto Hassana ta ba ta, ta bar Usaina. Ita ma sauko ta ta huta haka mana, tana da kuka ne. Tana da kuka ne inna. Murmushi innar ta yi alamun ta gane kafin suka shiga tafiya, hannunta a dafe da zaninta don cikinsa ta ɓoye jakar da za su je wajen mai gari. Ashe Allah ne ya yi suna da rabo, da yadda Kawu Iro ya ce ba za ta koma masa gida ba, da shi kenan sun salwanta. Bukka ce mai ɗan girma suna shiga, sai dai abin mamaki har da su gadon ƙarfe a cikinta. Fita inna kamar yadda ta kira tsohuwar ta yi bayan ta kwantar da Usaina tsawon lokaci tukunna ta dawo da bawon katako a hannunta. Ruwa ne masu zafi a ciki, haka kuma ba fari ba ne, da alamu an zuba wasu abubuwa banda kuma ganyayyaki da ke ciki. Tuɓe Hassana ta yi ta yi mata wanka da ya sa yarinyar ta dinga sauke ajiyar zuciya a jere. Usaina kam ta sa ihu da ana yi mata, don alamu sun nuna ba su taɓa shiga ruwa masu zafi haka ba. Sai da tabbatar sun gasu kafin daga nan ne kuma ta sauke su. Sai da inna ta tabbatar yaran sun gasu sannan ta ɗauki abin ta fice. Salama ta yi saurin isa ta ɗau yarinyar ta shiga jijjiga ta da lallashi har ta yi shiru. Ga can ruwa can, ki je ki wanka ke ma ko kya watsar da gajiya. To inna, ta ce tana kwantar da Usaina a hankali gudun kada ta tashi daga ɗan baccin da ya fara ɗaukar ta. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba.